من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا يتقيد حمده تعالى بظرف زمان من الأزمنة ولا بظرف مكان من الأمكنة، فإن حمده سبحانه وتعالى داخل في جميع الأوقات. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau ranar 31 ga watan 1, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2015, in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu cikin garin Kaduna a unguwar Rigasa sakamakon saukar Alƙur'ani ƙarƙashin jagorancin Ashek Malam Usman Ɗan Gungu. Muna fata Allah shi taimake mu. To ya al'umma na cikin garin Kaduna, taken karatunmu na yau shine ilimi hasken rayuwa. Na farko ‘yan uwa, babu wani abu wanda yake haskaka ɗan adam a rayuwar duniya sai ilimi. Ba kuma wani abu da yake sa mutum ya koma koma baya irin rishin ilimi. Na farko shi ilimi yadda ka san ruwan sama haka yake, ya danganta ga inda ya sauka. In ya sauka wuri mai kyau ya ba da amfani mai kyau. Idan ya sauka mummunan wuri, shi mutumin kuma kan shi ya shafa, bai cutar da ilimin ba. Dama shi ilimi asali Allah ya yi shi dan ɗan adam ya amfana da shi kuma ya kai shi gidan aljanna. Na farko inda za ka gane ilimi, ba ka kai wani matsayi da za ka ce ilimi ya ishe ka. Allah ya ba mu tarihi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Na farko Annabi Musa yana da matsayi daban-daban a wurin Allah. Farko wahayi ba wai shi Musan ba, tun uwarsa aka fara yi ma wahayi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wa auhaina ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Kafin a zo kan Musa, Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga uwar Musa. Sannan aka dawo ga Musa shi kansa, wa auhaina ila Musa a nisri bi ibadiya.
وأوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي إنكم متبعون.
Allah ya gaya mana an yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Sannan akwai waɗanda suka raba suka ce rasuli daban, annabi daban, ko ba a raba ba? To shi Allah sai ya canbewa Musa ya ce duka ne shi wa zakur fil kitabi.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Kaji Allah ya haɗa duka ya ce shi Musa rasulan ne kuma nabi'an ne, ko da kai a tafiya ka ce rasul daban, nabi daban, to shi duka rasulan nabi'a ne.
Kuma ƙwaƙwalwar ɗan adam, ɗan uwana, babu wani ilimi da ba zai iya shiga kan ɗan adam ba. Allah da ya ɗan adam shi kaɗai ya san iya abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka. Yanzu in aka haifi ɗa baƙin mutum, sai aka kai shi ƙasar Turawa ya rayu Amerika, wani yare zai koya? In aka kai shi Saudiya ya rayu, wani yare zai koya? In aka kai shi Anambra, mi zai koya? Ashe kaga ƙwaƙwalwar yadda ka san memory ne, in aka sayo sabon memory yau, idan ka tura waƙa ka kunna, mi za ka ji? In ka tura wa'azi kuma, mi za ka ji? Abun ashe a ƙwaƙwalwar ne, duk ilimin da za a cusa cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam zai iya ɗauka. Sannan kuma ana iya samun ɗan adam yana jin yare 10 shi kaɗai, saboda ƙwaƙwalwa duk ilimin da aka cusa mata za ta ɗauka. To don haka ashe ɗan adam yana da wata dama da Allah ya bashi, ya bashi ƙwaƙwalwai, sai aka ce ka cusa alkhairi don ya amfane ka. Yau me yasa mutane, musamman musulmi, suka ci baya, ya zama komi in za su yi suna jira bature ya masu ne? Dalili, sun bar maganar ilimin da zai amfane su, sun koma kan ilimin da Allah bai sa su ba. Yanzu idan kana jira ka hau mota, jira kake arna yayi ka hau. Idan kana so a yi ma wayar bugawa, jira kake sai arna sun yo ka yi. Hatta magi da za ka sa cikin miya, kana jira sai arna yayi ka yi. Kai matsayinka na musulmi ba kai wani aiki wanda zai taimake ka ba, ka ƙara rayuwanka wurin littattafan koyon tsarki. Kuma ita takardar tsarki, an gafata malam, idan yanzu zan je kewaye in dawo, a tara littafin tsarki ya kai tudun wannan mumbarin da aka buga, in za a kwana karanta su, tsarkin zai yiwu? In aka ƙone su aka kawo man ruwa buta ɗaya fa? Iz yughshikumun nu'asa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Bayanan kawai. Iz yughshikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an, sai ya ce li yutahhirakum bihi. Ashe da ruwan ake tsarki. Yanzu in za a ƙona littattafan, a ban ruwa buta ɗaya in shiga in dawo, tsarkin an yi shi an ƙare. To amma yanzu littattafai sai ka tara littafi sama da 20, duk sun yi babin tsarki, magana suke kan tsarki, kuma ba su tsarkin sai da ruwa. To a bar su a yi amfani da ruwan mana. Amma in ka ce ba ka son su, sai a yi ma shari'a ce wayo ba ya son manzon Allah. Kai jahili, saurara da Allah. Yanzu sai aka ce ni ne na zo na buɗe shago a unguwarmu, shagon tireda ala sabilin misal. Sai ya zama ga wani mutum, shi kuma duk sadda zai yi sayayya bai saye kaya kowane shago sai shagona. Kuma ko aike ya yi gida sai ya ji an saya ba shagona ba, sai ya sa an maida ya ce a zo shagona. Kuma duk wani abokin shi in ne za a bi shawarar shi, ba a sayan kaya ko ina sai shagona. Sai wani ya kewaye wuri na ya ce man mutumin nan maƙiyina ne. Don Allah, in ina da hankali zan yarda? To wa ya kawo Qur'ani? Allah ya kawo Qur'ani ya ba wa, ya ba Annabi Muhammad. Sai ya zama mu kuma ba mu ɗauka hukunci ko ina sai shagon Annabi, wurin Qur'ani kenan. Duk mai yadda da shawarar mu ma bai ɗauka hukunci ko ina sai shagon nan na Annabi, littafin Annabi. Sai ka zo ka ce ma Annabi mu maƙiyan shi ne, kai kana tsammanin Annabi in yana raye zai ƙyale ka kana yawo da kanka? Muna zanne aka ga Qur'ani ya faɗo tim, ko akwai wanda ya kawo shi? Waye ya kawo shi? To da aka kawo sai muka ce mun yarda. Kai ba dan ka karanci sharri ba duniya ya zaka ce mana kin Annabi? Kuma duk tambayar duniya da an fara magana sai a ce to da kace Qur'ani ina raka'a shine magana ai. To shi kuma baka taba ganin fitinan ne ba sai wanda ya zo ya ce bari ya tambayi raka'a. Bari in ma misali. Kowa ya sani ni masussuka nake, sai wani ya zo ya ce to Malam Yahaya masussuka yake. Sai shi kuma wannan ya zo ya ce eh, Malam Yahaya masussuka yake. Ya kamata a tambayi hujja tun da ni da kai mun faɗi abu iri ɗaya. Ga ma salu, na ce ma salu dutsen ma yake. Sai wancan ya zo ya ce eh, ma salu dutsen ma yake. Yana da kyau in ce ya kawo hujja shi. Amma in na ce masussuka yake, wani ya ce a birnin Gwari, sai a ce to kawo hujja. To mun taɓa cewa sallah azhar ba raka'a huɗu ba ne? Mun taɓa cewa la'asar ba huɗu ba? Mun taɓa cewa magariba ba uku ba? Mun taɓa cewa juma'a da subahin ba biyu ba?
To tunda mun yi ittifaki, duk duniya ka taba je an yi muƙabala kan abin da muka yi ittifaki da shi? In kai ba fitinanne ba ne, ka ce fari na ce fari, to sai muƙabala kuma ta me? Don haka ba ka so ne mu koma wajen hadisai mu ce wa ya ce ma hadisi na annabi ne, sai ka yi ka ɗauko abin da mun kai ittifaki, sai mu ta jayayya har ƙasar ya ƙare ba wanda ya gane abin da ake nufi. Amma duk wanda ya barka ka ce saurara, wannan mun yi ittifaki, hadisi da kace na annabi ne, ina Buhari ya ga annabi? Shi za mu yi magana kai, ba mu raka ai marka iri ɗaya muke. Ga wa'azi kullum ana ta yi, ana gaya maka Allah ya ce kaza. Kuma ya al'umma, da muka ce taken karatun nan namu ilimi ne, ilimi hasken rayuwa. Dalili shi ilimi yana buƙatar lokacinka ne. Duk abin da ka mallaka dole sai ka ba da lokacinka. Duk wadata ka ko kai ɗan waye, dole sai ka je ka zanna ka bashi lokaci ka yi shi. Amma yau ɗin nan wani zai iya zuciya ya ce to kai yau na buɗe maka kamfani wuri kaza, kai ne manajan kamfani, daga ran nan ka koma alhaji kawai. Ita alhaji cikin wata ɗaya ka je ka dawo ka gama, an ɗinka ma babbar riga, ka shiga ofis ka zanna, ka koma alhaji an gama. Amma ilimi ya fi ƙarfin nan. Ko kai ɗan waye dole sai ka je ka zanna an gaya ma shi ɗaya bayan ɗaya sannan abun ya yi. To nan Annabi Musa gashi ana masa wahayi, sannan uwarsa ma ana mata wahayi, sannan kuma rasul ne kuma nabi ne ko da kai ka raba. Sannan Allah ya gaya mana yana magana da shi Musa ɗin. Inna auhayna ilayka kama
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Gangara.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wa kallama Allah.
وكلم الله موسى تكليما.
Kaji muhallin shahid da nake nema, Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman, kaji maf'ulul mutlaq. Allah ya yi magana da Musa magana yadda ake yin ta. To duk mutumin da aka ce ana masa wahayi kuma Allah yana yin magana da shi, kai ka kira shi ma mara ilimi, kuma gashi annabin Allah sukutun. Amma duk da haka saboda mahimmancin ilimi Allah ya ba shi umarni ya ɗaure kayan shi ya ta yi ƙarin ilimi. Kuma ka je ka bincika shi Annabi Musa, ka san kafin a bashi wannan manzanci ya fara da'awa, ka san ya tafi ya je ya yi kiwo fa gidan dattijon arziki, ya dawo da mata in baka manta ba da iyali. Ka san yau hujja ka ce ai mu nauyi ya mana yawa, shi ya hana ka je ka yi karatu. Ko kuma ka ce to ni yanzu ta ina zan faro ma tun da ni kwata-kwata jahili ne ban fara ba yau shi yau. To duk Qur'ani har Qur'ani yayi ya kare ba inda Allah ya ba jahili, ba a taɓa yaban shi ba. Da an magana sa ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, inni a'iduka an takuna minal jahilin, walau sha Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna minal jahilin, wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal. Da an yi magana jahili zaka ji ba kyau kawai. To da haka amma kai ka yadda yanzu ka ce ka yi imani amma babu maganar neman ilimi, wai karatu sai dai wasu su yo maka su za su tare maka addini. Amma a ɓangaren neman kuɗi baka yadda da wannan ba. Ka yadda kai za ka nemo abunka da kanka, kuma za ka tashi ba ko naira ba, za ka ce to tun da ban da shi yanzu yaushe na samu. Amma shi ilimi ka mai haka ka ce to yanzu yaushe ma na san baki, yaushe na iya tadawa har ma in je in nemi fasara. To kau tun da kai haƙura da neman shi, to aljanna ma dole ka haƙura da ita. Saboda shi dai Allah cikin aljanna shi bai gina ta jahili ba, kuma ba za a gina ba. Saboda haka wajibi ne ga duk wani mutum ya yi ƙoƙari ya tashi tsaye akan ilimi, saboda ilimi da shi ake jagorancin duniya. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa annabi wa in qala Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Falamma
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Qala ara'ayta
ألا رأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
wa ma akramaka Allah. Inda nake so in kai ma Annabi Musa a matsayin shi na annabin Allah, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi umarni ya tafi ya je neman ƙarin ilimi, kuma shi ma hada nashi ɗalibin fa ya tafi tare da yaronsa. Allah ya ce da kun je ma haɗa kogunan nan guda biyu, to nan ne inda za ka sami inda za ka ƙara ilimi. Falamma jawaza, suna ƙetarewa, ƙala li fatahu, sai ya gaya wa yaronsa, atina gada ana, ba mu kalacin mu. Wannan kuma yana karantar da kai ladabi ne, kana tafiya da malamin ka kaka bashi ɗauke da kaya. Tun da gashi ai abincin hannun wance yake, ce masa atina ga da'ana. Ashe da kaga malami da kaya an shi riƙe masa ta tashi gaba. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun haɗu da wahala cikin wannan tafiya ta. Bala sai shi yaro ya ce ara aita ka kanka in awaina ila sakhrati, lokacin da muka tattara wurin kan dutsen nan, fa inni nasitul huta, ni na manta kifin nan a wurin, amma ba abin da yasa na manta, wa ma an sanihi, a wata qira'a wa ma an sanihu, ba abin da yasa na manta illa shaytan, sai dai shaytan shi ya hana an azkurahu in tuna. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, sai ko kifi ya kama hanyar shi a cikin kogin nan abun mamaki. Yaya?
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala zalika, sai Musa ce ma kunna na ba wannan abin da muke nema kenan. Dama an ce da mun zo wurin shi kenan, to mun samu wuri kenan. Fartadda ala atharihima qasasan, sai suka dawo suka biyo gurabun inda suka biyo kenan, suka dawo wanda suka manta qasasan suna ta labari. To yaya?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
Fawajada, sai suka samu abdan, bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda mun ba shi rahama ta daga wurin. To wani irin ilimi ne?
وعلمناه من لدنا علما.
Allah ce wa allamnahu, mun sanar da shi, min ladunna, daga wurinmu, ilman, sani, mutum ne mai ilimin gaske. To da ya ga mai ilimi ne, me ya bashi bayani?
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Yau ga Annabi Musa ya je ga malami yana neman izini a bashi dama ya zo ya karatu. Qala lahu Musa, Musa ce hal attabi'uka, shin zai yi in bika, ala an tu'allimani, akan ka sanar da ni ne ma ullimta, abin da aka sanar da kai, rushdan, na shari'a, ka bani dama in zo in yi ilimi mana wurinka. To ya al'umma, kai ina ka ga zama matsayinka na emtin mutum, emtin mutum? Kuma idan har za a yi ilimi, dole sai ka yarda mai baiwa yana da baiwa tukunna. Idan kuka je aji kuka zauna, tana iya yiwuwa ka ga wani ka girme shi, ka yi shi nasaba, ka fi shi kyau, ka fi shi sutura, amma Allah ya cusa mai basira. Shi kuma duk dukkan yake kila ba ɗan ɗan garuwa ne, Allah ya ga dama ya cusa mai basira. To idan har za ka yi ilimi, dole sai ka yarda mai baiwa yana da baiwa, ka zo ka tsuguna wurin shi, an faɗi darasi baka gane ba, tambayoyi ka yi mashi. Don Musa da muke magana, kiran shi aka yi aka ce an ba shi annabta ya taya wa'azi, amma sai da ya bayani ya ce wa aki Harun huwa afsahu minni.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني.
Ya ce inni.
Akhafu.
إني أخاف أن يكذبون.
Kaji annabawa su ba su san hasada ba ma kwata-kwata. Yau ka yi tunani, idan ka samu wata 'yar ƙofa kana samun kuɗi, ba ka so wani ya ji labari, ka yi so ka samo kai kaɗai ka zo kana fantamawa. To shi kuma Annabi Musa annabcin aka bashi, ya ce to ina da ɗan uwana, shi ma a bashi. Ba hasada kwata-kwata. Kuma ya yadda ya ce shi ɗan uwan nasa Haruna ya fi shi fasaha wajen yare. Ya ce wa akhi Harunu, ɗan uwana Harunu, huwa afsahu minni lisana, ya fi ni fasaha ɓangaren yare, fa arsilhu ma'i, ka aike shi tare da ni Allah, ridan ya zama man mataimaki, yusaddiqni, ya riƙa gaskata ni inda faɗi, ya ce gaskiya ne. Ya ce domin ni akhafu an yukazzibun, ina jin tsoron kada a ƙaryata ni. Ashe kaga in za a ilimi sai an yadda mai baiwa na baiwa. Kaga Musa ya yadda Haruna na da baiwa. Ashe kai ma dole sai ka cire girman kai ka aje. Amma yawanci yanzu zaka ga mutum dalilin shi da tsohon shi yake yanke hukunci. Tsufa, saboda shekarun shi, da shekarun shi zai yanke ma hukunci. So nawa da Allah zaka ga tsoho ya tsufa tukub, ya biyo layi yana talla, in aka bincika abu jarin duka gaba ɗaya bai kai na naira 50,000 ba, alayyahu yake sai da yaro ɗan shekara 10 zai kira shi ya ce baba kawo alayyahu, sai ya yi kwana ya kawo alayyahun, ya sai alayyahun hada canji zai ba da kuma ya juya ya tafi. Amma kai ɗan shekara 10 in ya karanta Fatiha ka ce ka baba Fatiha na mai ta mace na ji ka baka ce a an ta kai ɗan gidan uban waye. Da me ya yanke hukunci da Allah? Da shekarun shi. Kuma inda kuɗi kai yarda zai yi. Ka je duk gidajen manyan gidajen da ake aje kare da masu gadi, ka diba mai gadin ya girmi mai gidan. Ka je lokal government ka tadda masinjan da ake aike, ƙarshe ya girmi ciyaman ɗin. Je ka masarauta za ka tadda wani yama uban sarkin dogari, uban ya mutu ya zo yana maɗan dogari kuma ya aike shi ce je ka zama kati. Kaga da yake kuɗi ne ya yarda, amma in ilimi ne da kai magana sai ya ce na girme ka. To da ka girma haka ya kai ne. To yadda ka yadda mai kuɗi ya kuɗi ka yadda, dole ka yadda wanda ya karatu ma ya karatu. Idan kana son aljanna zo wurin a koya maka ilimi, don cikin aljanna Allah ba ta jahili, ka san wannan magana. Kuma ilimi ba mu toge maka ba, nan ba yara muka tada suna ta yin turanci ba, to ba mu toge ma ilimi ba. Duk ilimi ka yi shi zai taimake ka inda ilimi ne. Saboda akwai ilimin da za ka yi na sharri ne, amma zai taimake ka ka kare kanka, ka kare wani daga wannan sharri. Misali, yanzu a matsayinka na mai ilimi ka riga ka yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi boko, sai ka shiga ɓangaren aikin post. Shin da wannan mukamin naka za ka yadda ka cuci musulmi? To in kana da fada za ka bari a cutar da musulmi inda yana da gaskiya? Ashe ilimin ka nan ma ka nemi aljanna ta wannan hanya. Sannan ga ilimin likita, akwai daɗi yanzu a kai ma wani wanda ba muharrami ba ya buɗe tsiraicin matarka yana kallo, yana tiyata ko yana wani aiki. To amma idan akwai ilimi, mata sun yi ilimi, maza sun yi ilimi, sai ya zama matan musulmi su za su duba musulmi. Kuma akwai hanyar da dole ai za ta kama a kai asibitin, za a haihuwa ko za a yi wani abu, dole sai an duba, sai an yi bincike. Dan ma na iya gita a ce sai an sa hannu a ciro shi. Kai za ka ji daɗin a kawo wani ƙarsakin ƙato kawai a sa shi ɗaki da shi da matarka? To amma in mun cire jahilci fa, an sa ‘ya'ya sun je sun yi wannan ilimin. Kuma shi ilimin, idan kai ilimin addini kuma ka dawo kai ilimin zamani, shi ilimin addinin zai taimake ka ya hana kai zalunci kowane matsayi ka kai. Saboda ai duk barazanar da Ƙaruna ya zo yana yi a zamanin da ya wadata, Allah ya gaya mana akwai masu ilimin da bai taɓa ɗaukan masu hankali ba. Fa kharaja ala qaumihi.
فخرج على قومه في زينته.
Yaya?
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ƙaruna kowa ya san tarihin shi, ba sai mun tsawaita ba.
Da ya zo shi ne wanda ya zamani da Annabi Musa, kuma cikin mutanen Musa yake, amma ya kangare. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. To fa kharaja ala qaumihi, sai ya fita akan mutanensa, shine cikin mutanensa, ma'ana ala ɗin fice kawai, fi zinatihi, a cikin ƙawarsa. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda iya ilimin su na duniya ne, duniya kaɗai suka karanta, ba su karanci lahira ba. Suka ce ya laita lana, suka ce ya kai ton misla ma'ut, ina ma dai lana misla ma'uti qaruna, ina ma muna da irin wannan dukiyar ta Qaruna, domin innahu lazu hazzin azim, lallai Qaruna mai babban rabo ne. Kamar dai yanzu kai kana zanne mai jib ya wuce ta ƙarshe ta miliyan 20, ka ce kai masu layyana cin nama, baka bincika ina aka samu ragon layya ba, kawai ka ce masu layya sun ci nama. To duk wannan barazana da Ƙaruna yake yi, masu ilimin addini ne suka ce?
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Amma wala yulqaha
ولا يلقاها إلا الصابرون.
Ka ji amfanin ilimin, algafata malam. Gwamnati tana bata lokacinta tana magana a hana cin hanci, a hana rashawa, a hana kaza. Qur'ani ya hana wannan tuntuni. Da an karanta ilimin addini ba sai kun bata lokaci ba. Idan da an bi Qur'ani zalla, za ka iya ɗauko rafan ₦1000 nan ka aje ta kan titin nan, da sahi ka zo ka tarda ta, saboda Allah ya hana sata an gani. Amma tun da an aje Alƙur'anin, sai aka zo kuma aka aje shi, kuma aka zo ana neman gaskiya. Wai cikin wani littafi ne zaka ɗauko ka ga inda aka hana corruption, aka hana cin hanci, aka hana rashawa, abin da ga Qur'ani ya gaya maka. Wa qala alladhina utul ilma, sai masu ilimi na addini suka ce wailakum, kaiton ku ga abun wani ku ce wai ina ma kuna da shi. Thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. La da Allah ita tafi alkhairi ga wanda ya yi imani ya aikin ƙwarai. Amma fa irin wannan wala yulqaha, ba mai haɗuwa da irin wannan illa sabiruna, sai masu haƙuri. Dole sai an yi haƙuri. Idan kana da haƙuri, abun wani ba zai taɓa ɗaukar maka hankali ba. Saboda haka ashe ilimin addini in ka yi shi ka haɗa da na zamani zai hana kai zalunci in ka je wancan matsayi. In ko da ma kai baka san ilimin addini ba kwata-kwata, ko wani ya shiga matsala baka damu ba, saboda kai tunda ba kai ba ne ba komai. Amma a matsayinka na mai ilimin addini kana tunanin wannan abu haƙƙin jama'a ne, idan aka je lahira aka bincike ni ban da abin da zan gaya wa Allah. Sannan idan mutum na da ilimi, algafarta malam, kamar yadda muka faɗi ɗazu, ba ka aunawa da shekarunka, saboda ai akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Sulaimana. Cikin su wa ya haifi wani? Dawud shi ya haifi Sulaimana. Amma an taɓa yin hukunci, Allah ya fahimtar da Sulaimana hukuncin, bai fahimtar da Dauda ba, kuma shi Dauda ne. Wa Dawuda.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Gaba. Allah ya ce wa Dawuda da Dawuda, Annabi Dauda ka san shi, wa Sulaimana da Annabi Sulaimana, iz yahkumani fil harfi, lokacin da suka yi hukunci su biyu cikin lamarin wata gona, iz nafashat fihi ghanamul qaumi, lokacin da dabbobin wasu mutane suka yi kiwon dare cikin gona. To da aka yi abun, me ya faru?
ففهمناها سليمان.
Fafahamna Sulaimana, sai muka cusa fahimtar hukuncin wajen Sulaimana. Ga Dauda kuma baban shi, ba na aka cusa ilimin ba. Amma Allah ya ce dukkan su wa kullum.
وكلا آتيناه حكما وعلما.
To kakkai zato kace ah, ashe Daudan bai da ilimi. Sai Allah ce a'a, wa kullan ataina hukuman wa ilma, duka suna da ilimi, amma wannan dai shi Sulaiman aka ba, ba a ba Dauda. To ashe shi ilimi, ala gafarta malam, ko ɗanka yayi shi matsa kusa, kamar yadda na gaya ma, in ɗan yayi kuɗi fa yadda za ka yi. Ni shi ya bani mamaki wallahi, da ɗan yayi kuɗi, ga ka kai ƙato, kai ne babba a gidan, amma in baka da kuɗi sai ga gidan arena ka. Yaron ƙarami shi ake shawara da shi. Ga ka babba ƙato, amma sai a riƙa wai ina sakaran nan ya ɗazu na gan shi nan wurin, saboda baka da kuɗi. Amma ko Abuja kake da nan, in kana da kuɗi, duk shawara da za a ce to yanzu ku bari dai Alhaji ya zo.
Amma in magana ilimi ne, kullum da an magana sai mutum ya ce a'a, ai ni tun da na tashi gidanmu. To yanzu kai in tambaye ka, alal misali, yanzu kai duk iyayenmu da malamanmu suna wuta kenan yanzu in aka ce ba hadisi ba fiqihu? Kai yanzu wane babanka har ya mutu yana karanta fiqihu, yana karanta hadisi, a unguwar shine malami, yanzu ka yarda dan wuta ne yanzu in muka ce ba hadisi? Wani iya wannan ne sai ya ce kai, to gaskiya wannan abun dubawa ne. Ko baka san wanda ya gaya ma hakan ɗan rainin wayo ba ne. Ai akwai wanda tun da ya tashi gidansu bai taɓa ganin an yi gidan bulok da bulok ba, abin da ya sani gidan ƙasa ne ake rihe ice. To yanzu yau da ka girma ka yi kuɗi, dan mi kai gidan bulo da bulo har ka sa waya ka zagaye, ka ce gidanku ba a gaji wannan ba mana? Ai ya kamata ka ce a'a, mu tsakani da Allah tun da muka tashi gidanmu ba mu taɓa ganin bugun kwano ba, saboda haka yanzu bai kamata mu yi ba. To kaga yanzu ya alamu na zahiran min alhayati duniya, ka yadda duniya akwai ci gaba, a addini ne ba ci gaba kenan. Kakanka yayi waya handset, dan mi ka sai ma tsohuwar ka yau da bata mutu ba ita? Ashe ka yadda a duniyance za a ci gaba, sai addinin Allah shine kullun yana nan, shi mai ci gaba. Ga Annabi Ibrahim ga baban shi, dattawa ne guda biyu, da dattijo Annabi Dauda da dattijo Azara. Ɗaya ya yarda da batun ɗan shi, ɗaya bai yarda da batun ɗa ne ba. Bincika ka ji wa ya kai labari. Ga Azara, algafata mana, ɗan shi ya zo ya ce to ni ina da ilimi baba, kai Allah bai baka ilimin ba, bi ni. Ya ƙi yarda. Ya ce ya abati inni qad ja'ani.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ce ya abati, ya baba, ya ce inni qad ja'ani min al-ilmi, ya ce ni ilimi ya zo mani malami ya cika wanda kai bai zo maka ba. Saboda haka abin da nake so, fattabi'ni, ka bi ni, a hadika siratan sawiya, in shiryar da kai titi wanda yake madaidaici, ka bi ni ka kai labari. Dalilin mi ya ce don Allah a bi shi? Saboda ilimi, don ya ce inni qad ja'ani min al-ilmi, ilimi ne. To in ba ilimi ba, me zai sa a ce babanka ya bi ka? Kuma bai hana duk wata kyautatawa shi a matsayin shi na ɗan shi ya kyautata mai ba. Haƙƙin haihuwa fa yana nan, dole a ɓangaren haƙƙin haihuwa Ibrahim shi zai kyautata ma baban shi, amma a addinance ya zo ya bi ɗan, ɗan ya nuna mashi addini. Da bai yi ba kuma tsohon ba bai kai labari ba, duk tsuhon shi, dan mu za ka gaya ma tsufa. Amma shi Allah ba a yanke mai hukunci da tsufa, saboda shi a wurin Allah har yanzu baka kwana ɗaya ba, don ya gaya maka wa inna yawman.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Kaji ya ce wa inna yawman, wuni ɗaya tak, ba wai kwanan ba ma, wuni inda rabbika, a wurin Allah, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne daga irin kilgar da kuke yi ku. Ga kilgar Allah sai an yi shekara ɗai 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 an yi 1000 sannan aka yi kwana ɗaya. Yawman, wuni ɗaya fa, wuni ma tuku. Kaga kwana ɗaya shekara 2000 ne. To yanzu cikin nan a ƙirga Allah akwai wanda ya kwana guda? To kaga mu a duniyance Allah ya yarda mun ganka da hurhura kana tsoho, mu durƙusa har ƙasa mu gaida ka matsayin ka na tsoho, ina gajiya, lafiya kalau, mu girmama ka, zaka tsallaka kwata mu kama ka. Amma a wurin mu, a wurin Allah ko kwana guda ba kai ba, bugun ka za a yi lahira muka aiki ba. Bugu kawai shi ne bayani. Ashe Allah mai girma da ɗaukaka yana jawo hankalinmu ne, yana nuna mana matsayin ilimi. Tun halitta Adam da ilimi ya jagoranci al'umma ba da shekaru ba. Adam Allah ya gaya mana iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun. Ka san tafiyan masu Qur'ani duk masu fassara Qur'ani ne.
Da haka in muka ɗauki muhallin shahid ma ya wadatar da mu, saboda ba wata tafiya da Allah ya tara ma masu wa'azi irin mabiya Qur'ani. Ka san wani shi kawai a wata ƙungiya shi au buyuti kawai ya ji ana au buyuti abaikum, ya ce Allahu akbar, ya bi taro, bai ba san inda aka fito ba, shi ne ya ji ana au buyuti an yi ihu. To munan karatu ne da aiki. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana annabi Adam alaihi salatu wasalam an halicci aljan tun kafin a san za a yi Adam. Wal janna khalaqnahu min qablu min naris sama. To ana nan ga mala'iku kuma an halicce su tun kafin Adam, amma saboda ilimi da aka kira su aka ce za a yi Adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai da suka kawo sharadi cewa to Allah ya zaka yi shi, mu ga muna ma aiki, muna ibada, muna tasbihi. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. To da Allah ya haka sai ya ce wa allama Adam al-asma.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
innaka To a takaicen takaitawa da aka ce su aka tara abubuwa aka ce ku ba mu labarin sunayen waɗannan abubuwa, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya masu, suka gaza badawa, aka ce Adam to ba su labari. Bayan ya ba su labarin sai aka ce to dalilin ilimin ku ku zo ku gaida shi, saboda ilimin ne Allah gafarta malam. Domin ilimi shi yanzu ba takara ake ana ta cewa ana siyasa, wannan na son gwamna, wannan na son ciyaman, wannan na son shugaban kasa. To yau sai aka ɗauko jahili wanda na farko bai san A ta boko ba, bai san ba ta Arabic ba, sai aka ce mashi to zo an baka kai ne gwamnan Kaduna. Kuka zai fashe da shi ce a maida shi saboda bai san ya ake tsarin ba. Ashe ilimin nan shine gaba ana gafarta malam. Saboda yanzu idan kana da ilimi ko wani naka ya kai matsayi gaba yana so ya taimake ka, sai zama kai jahili ne baka san komi ba, sai dai in ya kilgo ya riƙa miƙa maka, in ka kashe ka koma har ku ɓata. Amma idan kana da ilimi kayi karatu sai ya ce kawo takardarka, sai ya ɗauke ka ya liƙa wani wuri, kai ma har ka taimaki wani. Ashe an gafarta malam ilimi ya wuce abun wasa. Domin annabi Muhammad ɗin ma da ya zo an gaya maka ko yadda ilimi ya zo yi, wallazi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ko da yake
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ka ji abin da ke bayan adamu ilimi ba dalalin mubin. Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shi ya tada cikin jahilan Larabawa, ya tada musu manzo, ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin shi, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma sanar da su littafi. Ashe annabi da ya zo ilimi yake koyarwa, amma duk da ya zo koyar da duniya ilimi sai da aka ce mashi ya ci gaba da cewa Allah ya ƙara mai ilimi. Duk yawan matan duniya da gidajen duniya da zinariya da azurfa ba a ce ya roƙi komai ba sai ilimi, saboda an san bayan ilimin komai zai iya biyowa baya. Saboda ko da wani abu ya riga ilimi zowa, shi ilimin sai an nemo shi in abu ana so ya zanna. Sai aka ce kayi kuɗi sun riga ilimi, in kana so kuɗin su zanna dole ka nemo masu ilimi, sai ka nemo manajoji waɗanda suka iya rubutu, sai ka koyo waɗanda za su yi ma magana da turawa. In kana zuwa ƙasashen larabawa sai ka nemo waɗanda za su yi magana da larabawa. Sannan sai an koyi rubuta bashi. Da jahilci ake rubuta ilimi bashi ko da ilimi? Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ka ji magana Allah. Idan kuɗi ya kai kuɗi dole ka biyo bashi kuma ka a biyo ka bashi. Don bashi iri biyu ne, akwai baƙin bashi, akwai farin bashi.
Baki shine wanda mutum za ka ranta mai kuɗi ya kashe su, ya maɗiye shi kayan ɗaki ko kuma ya sai wani abu ya kashe su kwata-kwata, baki ke. Amma harkar kasuwa, ka sai kayan miliyan 10, ka ba da miliyan 7, sauran miliyan 3 za ka ƙara ba da bayan yi ciniki, ko ka turo a turo ma kayan ka tura kuɗi. Wannan farin bashi ne, cikin shi ake kullum. Wanda bai cikin shi ba bai ji daɗi ba. Amma ka rantawa mutum kuɗi ya sai maɗiye shi kayan ɗaki, an kai ma ango ya kwanta. Kai ba wata alama da za a biya ka ba. Amma ga takarda da an rubuta, ga shaidu, an sa hannu. To hannu ne zai maka an sa hannu? Ko ga alƙali aka je iyaka a ce to kai yaushe za ka ba shi kuɗin shi? Iyakan magana fa kenan, kan tebur za a yi ta yana kan banci. To shi ne Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana su masu ilimi, yarfa'illahu allazina
يرفع الله.
Dakata, mun yi magana ai ba mai bayani ba. An ce annabi ilimi aka ce ya roƙa duk abin da ke duniya, har Allah ya gaya masa wala ta'jal bil qur'an.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
وقل رب.
وقل رب زدني علما.
Ka ji abin da aka ce annabi ya roƙa. Ka san ko irin son da Allah yake wa annabi, duk abin da aka san yahi komi shi za a ce ya roƙa. Aka ce wala ta'jal bil qur'ani, kada kai gaggawa game da alqur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kafin a gama maka wahayinsa. Ana cikin wahayi, yi shiru, la tuharrik bihi lisanaka. Kai dai me ake so ka ce? Wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Allah ƙara min ilimi, saboda in dai ilimi na nan komai zai iya biyo bayan shi. Allah ta ko sarki ne aka naɗa aka ce jahili ne, to dole ya nemo maga takarda. In an kawo takarda ya ce me aka rubuta, ya yi masa bayani. Da haka ashe ilimi ɗin nan bai zama koma baya kwata-kwata har abada. Duk ilimin da kai kana zanne, wallahi azimi amfanin wannan ilimin zai zo. Akwai wanda ya yi ilimi ba don wannan abun ba, kuma sai Allah ya kawo abu. Kamar yanzu Qur'ani da muke karantawa, har ga Allah a lokacin da muka hadda Qur'ani mu dan musaffa muka yi ta, Allah ya sani. Dan ina ake musaffa mu je mu ta musaffa, ba mu taɓa yi dan wai magana wa'azi ba, a'a, mu musaffa ta dame mu. Akan haka wallahi akan wannan aqida ne jina hadda Qur'ani, ba wai ina son in zo in wa'azi. To da Allah ya kawo abun ta rana ko bata ba? To shi ilimi haka yake, in ka yi shi Allah sai ya kawo ranar shi. Ga malamanmu sun karanta hadisi, sun karanta fiqh, sun karanta tarihi, dan wannan abun suka karanta shi ko ba dan wannan ba? To yau gashi kuma ya zo ya musu amfanin da ya fi wancan abun. Ashe ilimi za ka yi shi ne kana zanne ranar shi za ta. Shi ne Allah ya gaya wa annabi wa qur rabbi zidni ilma, kace Allah ya ƙara mana ilimi. Sai Allah ce su masu ilimi fa yarfa'illahu allazina
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Ka ji utul ilma wa Allah ce yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka masu imani daga cikin ku, masu imani daga cikin ku, wallazina utul ilma, da waɗanda aka ba ilimi. Wani ɓangare za a ɗaga su? Darajati, wajen darajoji. Allah mala. Kuma shi Qur'ani da ka gani shine ƙoƙuwar ilimi, shine asalin ilimi. Duk abin da za ka yi matsa ka san Qur'ani. Duk abin da ka sani ba alƙur'ani ba, har yanzu kana nan a matsayin jahili. Bari in buga ma misali. Sai aka ce mutum ne gashi, idan aka taba shi ɓangaren hadisi, ba hadisin da bai sani ba daga sahihu sitti abin da yayi ƙasa. In aka ɗaga shi ɓangaren fiqh tun daga mudawwanatul kubra ta Imam al-Baihaqi abin da yayi ƙasa, su lawali da komai ya sani. In aka taba shi ɓangaren tarihi ya sani qisasul anbiya da komai har a yau ƙasa. Amma sai aka sa shi sallah aka ce ci gaba, sai gaza karanta Fatiha. Malami ne ko jahili? Sai aka ce ga mutum mahaddacin Qur'ani ne, ya haddace Qur'ani, ya rubuta Alqur'ani, amma bai san hadisi ba, bai san fiqh ba. Duk duniya akwai mai iya ce mai jahili? Ko da wanda bai yadda da Qur'ani zalla ba, sai aka ce ga mutum ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani, wala bai da bakin ce mai jahili. Ashe yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma mi darajatin, wajen darajoji. Shi jahili ko ya zo ya ce na yarda Allah ɗaya ne, Allah ce to cikin shaidan nan dai ba ka ka kawo kanka ne.
Amma a shaida shahidallahu annahu
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Kaji Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah da kansa ya shaida ba abun bauta sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida ba abun bauta sai Allah. Wa ulul ilmi, masu ilimi ma sun shaida ba wani qa'iman bil qisti, masu ilimin ƙwarai waɗanda sun tsaya kan gaskiya, su ma sun yarda babu abun bauta da gaskiya sai Allah. To kaga in kai ba jahili ne kace ka shaida, to ka zo bikin da ba a gayyato ka ba ne. Dan ba baka abinci ba ka yi tsegumi, tunda ba wanda ya gaya maka. In ka fasa ƙwarya sai ka biya, tunda ba wanda ya gayyato ka. To shahidan lahu kenan. Ashe kaga masu ilimi a ɓangaren shaida ma, ko da kai jahili ne ka zo ka ce Allah ɗaya ne, to ai kai baka san Allah ba balle ka ce ɗaya ne. Saboda idan ba ilimi ko ibada kake son yi duk duniya fa Allah gafarta malam ba gaban ilimi. Saboda sai da shi za a yi aiki da shi. Ba mamaki ka ce min ai aiki da ilimi yayi ilimi. To yaushe za ka yi aiki da shi baka san shi ba? Bal kazzabu kenan bi ma lam yuhidu bi ilmihi wala ma yati tawilu kenan. Kana iya zowa da niyyar yin ibada sai ka saba ma Allah saboda jahilci. Kamar yanzu alal misali, akwai abin da zaka zo ka karanta Qur'anin ka karanta, amma saboda jahilci in baka karanta shi daidai ba ma yana iya zama sabo. Kamar ka zo ka ce annallaha bari'un minal mushrikina, sai ka ce ni misali, sai ka zo ka ce wa adhanun minallahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar annallaha bari'un minal mushrikina. In ka sai ka ce wa rasuli misali, ka ce ni ka ce Allah ya ce ba ruwan shi da annabi. To kaga ka zo karatu kuma ka zo ka ce Allah ya ce da annabi da mushrikai duk ba ruwan shi da su. Ashe ya za ka yi? Sai ka ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ma'ana abun annallaha wa rasuluhu bari'un minal mushrikina. Kaga dalilin jahilci zaka iya zowa ibada sai kai sabo. Sai Allah ya gaya mana aman huwa qanitun.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Qul hal
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
To a gurguje zan yi kenan tunda waɗannan sun zo sun samu ido a baya. Sai Allah ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin da jahilai da masu ilimi, kai da kanka a baka hukuncin a ce kayi hukunci ɗaya ne? Ba za su zama ɗaya ba har abada. To a gurguje ina tafiya a gurguje. Annabi Yusufa yana kurkuku, ga masu ilimi a waje, amma da ilimin shi ya hina su, dole aka bar waɗannan na wajen aka nemo na kurkuku. An yi mafarki ne aka kira malamai aka ce ya ayyuhal malau, ya ku masu faɗa a ji na gari, aftuni fi ru'yaya. Sarki ya ce ku bani fatawa na mafarkin nan nawa, in kuntum, in dai kun kusance ne ru'ya game da mafarki, ta burun kuna fassarawa, to ku bani labarin wannan fassara mafarki. Sai suka ce qalu azgasu.
قالوا أضغاث أحلام.
Suka ce wannan ai yayin mafarki ne.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Suka ce mu dai game da yayin mafarki ai bamu da ilimi akan shi. Dan haka akwai wanda Yusuf ya fassara wa mafarki a cikin kurkuku, yana wurin wadda karaba da ummati, ya tuna bayan wani lokaci ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan ba ku labarin fassara mafarki, amma fa arsiluni, ku aike ni. Yana zuwa wajen Yusuf kawai ya ce Yusufu.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف.
Yana zuwa kau da Allah a ɓangaren fassarar mafarki, shi wannan mutum ganau ne ko jiyau? Ganau ne, don an fassara masu, Yusuf ya masu fassara su biyu, ya ce ɗaya za a kashe shi, ɗaya zai tsira. Shi kuma ya tsira. Ya isa ya ce jita-jita ne ilimin Yusufa? Yana zowa kawai ya ce Yusufu ayyuhas siddiqu, ya kai mai gaskiya, kaji mai gaskiya na gaskiya fa. Ba yanzu kai mahaukaci kana yawo ka kalli wani ɗan siyasa kana karta wuka ƙasa kana cewa sai mai gaskiya ne dabba.
To da ka zo misali kana karta wuka ƙasa, ka shafa gula, ka ɗauko adda ka riƙe kana ihu, wannan ba mi wani mi zai amfana da kai? Kuma duk wanda zai je wannan abun ƙauyen kuma za ka je, an ce kowa ya je ya zaɓe gare su. To ka je garin ku kana karta wuka kana zagi, duk wanda kake zagi garin nan fa daga ƙaninka sai yayanka sai iyayenka sai saurayin uwarka na da. Ko ba su kuke zagi ba? To kaza kana karta kana cewa sai wani sai kaza. Misali algafarta malam, shin wannan karta wukar da kake da kwalta sai a fasa a ba wanda kai kake so dalilin ka karta wuka ƙasa? To sai aka zo aka kashe ka a wannan wuri, an je lahira wasu an tada su sun mutu a yaƙin Hunaini, wasu a yaƙin Badar, kai kuma ka tado ka aka ce ina ka mutu, ka ce wallahi wajen APC ko PDP. Shi wannan ya ce Hunaini ya mutu wajen yaƙi, wannan ya ce Badar, kai ka ce wajen PDP ko APC. Tunda za ka gani a rubuce, tunda kiyama kowa sai an ba shi takardar shi a rubuce. Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa
ومن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Kai, ashe neman ilimi ma dole ne. Tunda an ce faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika mi yaqra'una kitabahu, su za su karanta da kansu, ba wani zai karanta musu ba. Za a ce ma iqra kitabaka. To kai baka iya karatu ba kuma an ce karanta. Ka san ko da ka ga mala'ika ka ce riba man nan me aka rubuta, gara ma ka bugai ya san ciya ta kai ka. Wallahi. Gara ka kai mai bugu ya ce lallai wannan da shi ne ya zo. Kai a nan ba zan dakata saboda su Malam Yusuf sun samu ido. Ina so in dakata nan. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa. Abinda muka samu kuskure kuma akwai wani abu da muke so in magana ta sukutum ban shige shi ba, amma wata rana za mu haɗu a kan shi in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ya
هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mana ya masu suka Allah ya saka da alkhairi. Wato a cikin larabci akwai wani abu da ake kira, akwai wata jimla ana kiranta jimla i'tiradiya.